Watan an sunnanta ta maratan fil umri, ita ma so guda cikin rayuwa. In an kai umra so guda cikin rayuwa, shikenan an kare umra. Duk sauran da za ka yi wata falila ce.
شروطه إسلامه حريته.
To shuruɗuhu, sharuɗan hajji, islamuhu, mai hajji shi kasance musulmi ne. Watan sharɗin hajji sai musulmi. Kafiri ko ya hajji babu hajji ne.
حريته.
Hurriyatuhu, sannan hajji shi kasance mai ne, shi kasance ɗana. Bawa ko ya hajji watan bai zama wajibi gare shi, sunna na gare shi. In ya samu ɗiyauci sai ya hajji, sai ya yi hajjatul islami, hajji musulunci.
وعقله.
Wa aqaluhu, haka nan kuma watan da hankali ne. Hajjin mahaukaci bai ba, hajjin mahaukaci nafila ne. Mahaukaci na hajji, amma hajjin nafila ne ba farilla ba ne.
بلوغه.
Bulughuhu, zama ne baligi, haka nan shi ma yaro ƙarami hajji ne nafila ne. Hajju sabi wal majnun nafilatun. Duk wannan hajjin su nafila ne, ba wajibi ba ne. Yaro in ya balaga sai ya hajji na hajjatul islami. Shi ma mahaukaci in ya samu hankali sai hajjatul islami.
استطاعته.
Istida'atuhu, sannan kuma tan samun iko ne, shi kasance mai hajji watan san sha da iko.
وهي الوصول.
To mi aka ce ma istida'a? Wa hiya al-wusulu, shine saduwa ila Makkata, zuwa ga Makka, ma ta zurju ihdawa tai.
إلى مكان تمتعيش.
Ila makani tam'ishin, zuwa ga inda ya rayu, watan zuwa ne da dawowa tai. Istida'atuhu, ita hadan nan zuwa Makka, shi zo shi dawo lafiya lau, shi istida'a.
مع الأمن.
Ma'al amni ala nafsin wa malin.
نعم.
Ma'al amni, ta da aminci, ala nafsin wa malin. Wannan shine hadisi na watan Ibrahim ibn Yazid al-Ahwazi. An ka tambaye shi me aka ce mai istida'a, ya ce abin da manzon Allah ya ce aka ce mai istida'a, watan azadu wa rahilatu. Azadu wa rahilatu su aka ce mai istida'a. Ma istida'ihi masa watan walillahi ala nasi hajju baiti man istada ilaihi sabilan. Istada ilaihi sabilan nan an tambaye manzon Allah an ce me aka ce ma istida'a, ce azadu wa rahilatu. Da ya kasance dai hadisi sha da ramni, amma kuma an tambaye wasu daga cikin sahabbai an ce me aka ce ma, me an fassara matsala ilaihi sabilan, qala azadu wa rahilatu. Kuma haka hadisi ya zo na Ibrahim ibn Yazid al-Ahwazi, shi ma an tambaye shi me aka ce ma, watan me aka ce ma ita da ce azadu rahilatu. Hadisi na shi wannan hadisi hasanu na, saboda shi wannan Ibrahim ibn Yazid al-Ahwazi shi cikin rijalu hasani. Don haka azadu rahilatu fassara ce ga matsala ilaihi sabilan mal amn ala nafsi wa mal, ma al amn ta da aminci ala nafsi, wata samu baka ji tsoron wahala mai girma ga rayuwa ke da ka kasa haji din. To in ya kasance akwai salwantar rayuwa ko kuma ta akwai salwantar lahiya, to ba za a tafi ba. Haka nan kuma in ya kasance akwai salwantar kuɗi, ke da in ka tafi akwai yan washin da su amshi kuɗi gaba ɗaya ko su amshi hira abin da a mu'azzamin kuɗin nan, to wannan ba za a tafi ba. Amma in ya kasance wani azalimi na ka amsa kenan, kaga hauful muharibina, jin tsoron yan fashi da makami ko kuma lususu, irin waɗanda kasance masu sata, ɓarayin da ka tare ga hanya suna sata, ba muharabai ba. Kaga yanzu muharabai gare mu, ba lususu gare mu, muharabai gare mu. Da akwai ɓarayin da kasance su sata ɗaya su kai, babu rusu da rayuwar kowa, amma shi muharibin shi kashe ko shi amshi dukiyarka. To in ya kasance watan akwai aminci ga rayuwa daga muharabai, akwai aminci ga rayuwa daga lususu, ko akwai aminci daga kuɗi daga lususu. To in ya kasance kuma akwai azzalumai, amma shi azzalumin da kasance shi musulmi na, iyaka ta zalunci ke ta da hanya kawai, ba ni kaza ka wuce, in ka ba sai ka wuce. To kuma abin zai amsa bai cuta ma da komi, bai rage ma guzurin ka, shi hana ma da aikin ka cikin walwala, cikin wadata. To irin wannan kana bashi, amma kuma ya kasance bai kuma tashi kuma tare kan hanya. Amma in ya kasance shi na amsa ka annan shi kuma tare ka shi amsa, wannan ba za ka tafi ba.
مع أداء الفرض.
Ma tare da ada'il fardi, tare da kuma tamba da farilla, watan ma al'amni ala nafsin wa malin, ma tare da ada'il fardi, ba da farilla cikin wannan, cikin ƙoshin lahiya da cikin aminci.
ولو بمشي أو سؤال.
To nan da ya ce ma ada'il farli lobi mashin, ko da ko ga tahiya na, watan qadir alal mashi, shina da guzuri amma bai da abin hawa. Dan ka ce azadu wa rahilatu, to shi da guzuri bai da abin hawa, to shikenan qadar alal mashi shina tahiya ƙasa sai tahiya tai. An gane? Shi ko wanga watan shina tahiya ƙasa amma kun babu guzuri gare shi, amma shi kun bi su'alin sai shi ta roƙo hashe kai shi ta bara bayan Allah sadaka, bayan Allah sadaka, a taimaka min haji zanna, duk abin da samu na shuce shi gaba.
Ma'a nafsin, ma'a haufin ala nafsin, ya ce mi?
ولو مع أداء الفرض.
Ma'a da'ir farli, tare da ba da farilla.
ولو بمشي أو سؤال.
Yace walau bi majin, ko da ko tahiya na ƙasa, liman qadar ilmin kenan, kaga an jaye daga rahilatu ko aw su'alin, kuma an jaye daga zadu. Ashe kenan ko babu zadu babu rahilatu ana tahiya. Yace kai walau amma bi qa'idin, ko da kuma ƙaho na shina hajji in ga jagora, ko kuma hata dibin nafsu shi tare da kai ne, ba sai an ja shi ba. Iyaka in jama'a sun ka biya shi ma shi na jama'a, shi na jin sautin jama'a, shi na abin su. Akwai makahon da sauti shiga aiki, akwai wanda ma bai ko aiki da sauti bai da komi, in ya kawo garami ya so da shi tsallake shi. Tunda kuna ganin su ana suna hawan kabu kabu ko da an kasance tsaya a jinin nan ga. To kaga shi irin wannan haji wajibi na garin shi, tunda shi ya taya da kai ne.
أركانه أربعة.
Yau wanda ka kai shi tare da samun watan a aminci ga dukiya da azado wa rahilatu, in babu su shi na kadar ala maji, ko kuma su'alun shi na iya roƙo shi kama bara hashi kai cin yuli mai kai shi hammaka kuma shi da roƙo ɗin, ko kuma shi da sana'a ta da shi kai, kamar irin wanzami shi na tashi ɗaya ta haji ba tare da komai ba, bai da guzuri, tunda dai kadar almaji shi a ta kasa ko da sai shi kama hanya ɗaya shi ta tafiya ta yi, ko kuma shi da abin hawa amma bai da guzuri, duk inda zo gari domin a samu inda ba a samu inda aka inda an wanzamci. Haka da suka ce na jaro irin kafin da shi ma shi na tafiya, irin banna irin magini shi ma shi na tafiya, ba sai ta da guzuri ba, don duk inda yanzu yana samun can, duk inda an ka zo wanzami shi na samun aikin da yi da zuwa sai ta ina wanzan maganin ga sai shi haɗa cikin su ya tsaya nan shi wannan ce ta abin ta shi wuce shi gaba shi koma gaba. Haka nan shi ma wanda ya kasance na jaro na kafin da ne shi ma haka zai yi har shi zo maka shi dawo. Duk inda zai samun kafin da shiga cikin su shi aikin shi wucewa ta yi.
أركانه أربعة.
To arkanuhu, rukanai na hajji suna zai kawa. Yace Arba'atun, hajji shina da rukunai guda huɗu.
أربعة.
Al-ihramu, akwai niyya ta hajji. Niyyar hajji rukuna daga cikin hajji. Sannan dawafin ifala rukuna daga cikin hajji. Sannan a sa'ayu, watan a tsayin Arfa, wuqufu arfata wajibi ne daga cikin hajji. Sannan a sa'ayu bayan safa marwa wajibi ne daga cikin hajji. Wannan su guda huɗu su wajiban hajji. To sai fara da na farko wanda kasance shine al-ihramu ko arkanuhu arba'atun.
الأول إحرام.
Yace fal awwal, na farko, ihramuhu niyya. To nan da kan magana akan niyya, wata akwai muwaqitu, akwai muwaqitul haji, muwaqitul haji akwai zamaniyatu, akwai mukaniyatun. Muwaqitul haji zamaniya wanda ya kasance zamani na, wata huwa shawwalun, shine Shawwal, wa zulqa'dati, zulqa'ida, wa ashr zulhajji, da kwana 10 na zulhajji. Wa'annan su ne watan almuwaqitu wanda ya kasance zamaniya ne. To sai mawaqitu almakaniya, shi kuma akwai hadisin Abdullahi ibn Abbas, ya ce wa qatar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama li ahli Madinati Zulhulaifa, wa li ahli Shami aljuhfatu, wa li ahli Yamani Yalamlam, wa qala hunna lahunna wa liman ata alaihinna min ghairi ahlihinna mimman arada alhajja aw al-umra hatta ahlu Makkah yuhilluna min Makkah. Yace nan ga inji hadisin Abdullahi ibn Abbas wato daga manzon Allah, ya ce wa qatar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya sanya miƙati li ahli Madinati Dhul Hulaifa, shine miƙati na mutanen Madina. Duk wanda ya kasance ya zo Madina ko kuma mutumin Madina ina auren niyya tai, to zai niyya na Dhul Hulaifa na auren niyya tai. Masallaci na nan bayanan ne, masallaci kuma an gyara shi. To wannan shine wurin miƙati na mutanen Madina. Ba su niyya cikin Makka, ba niyya cikin Madina. Wanda ya niyya cikin Madina niyya ta yi, amma dai ga ka zo inda manzon Allah ya niyya, kai ma kai niyya nan shi an mahihici. Sannan bayan wannan dan nan sai miƙati na mutanen Sham, watan shine abin nan, miƙatu ahli Shami Juhufatun. To Juhufar ga ita an miƙati ta mutanen Sham, ita ce miƙaci namu, duk nan muka tsaya. Haka na Misra da Sham da Misra da Najeriya da dukkanin Magarib, wurin miƙatin mu Juhfa, nan ne wurin miƙatin mu. To Juhfa dole tana cikin ruwa, saboda mi a jafa hasailu, watan birni na, amma ruwa sun kore mutane da annan ruwa sun yi ambaliya, sun taho sun mamaye wurin gaba ɗaya, babu Juhfa. To sadda babu Juhfa ana niyya Rabiga, shi na mai hutu saka cewa fi Rabigin tara dudun, amma da ana niyya na Rabiga. To yanzu an hidda Juhfa tana nan ga hilinta, Juhfa ta nan ga hili, na zo ne niyyar Juhfa, amma akwai nisa gare ta. Dan da nan da Judda zuwa Juhfa sai ka ci kilomita kusan 250. Ka koga da Jidda zuwa Makka kilomita 50 na. To lalle hakika in ka ce za kana Juhfa ka yo niyya, sai ka ci kilomita 250. Sannan ka koma dawo ka ga hanyar ka ta Makka. To amma lalle hakika na zo can, na taɓa cewa na taɓa zuwa umran ce cin nika so in aka ce duk inda nika so akai ne. Da an ka tsaya da mun ka sabka jin ci ce dai bace an ce duk aka so aka ce to sai ka kai ni Juhfa, duk na san akwai ta. Yace ya san ta, mutahi. To muna da jeep, mun ka tashi sai can, mun ka zo mun huɗu, mun ka wani ya mun hako bi hanya, mun ka dawo, mun ka shiga Maka, mun kai umra. To kaga nan Jidda ba miƙati bace. Aljiddatu laysa bi miqati, ba miƙati bace. Saboda me? Abinda hagu ba miƙati bace, saboda me? Waqatar Rasulullahi muwaqi.